Wannan kamar yadda kuke gani, gashi nan bus ne cike da ya kwaso Falastinawa wa'anda Isra'ilawa suka riƙe su a hannunsu. Ga su nan, ƙasan Isra'ila ita ma dai ta cika alƙawari ta wannan gefen, inda ta kwaso Falastinawa da suke hannunta, ta zo ta kawo su yankin West Bank, nan ta zo ta zabge su. Gashi nan tana nan tana ta sako da su a mota, kamar yadda Falastina, ko in ce muku 'yan gwagwarmayan Falastina, su ma suka saka mutanen Isra'ila. To su ma gashi nan an sako da mutanensu, an kawo su yankin West Bank, an ajiye su. Gashi nan kowa na ta murna, na jin daɗi, kowa ya ga ɗan uwa sama da shekara nawa. Wasu fa ku sani, tun kafin a kai wannan harin na 7 October Isra'ila suke kama mutane a yankin Gaza. Tun kafin a yi wannan hari na 7 October, wasu sun haura sama da shekara 2 a hannun Isra'ila. Kamar yadda harin da aka yi na 7 October shekara 2 kenan, amma wasu tun kafin a yi wannan harin, ko in ce muku matsi ne da takura ya sa mutanen sai kai wannan hari na 7 October. Amma tun kafin a yi wannan harin, mutane da yawa dama can Isra'ila ta kama su, ta je ta kulle su a hannunsu, suna prison. Amma wannan abu yanzu dai gashi nan an sako su, ga sanan kuna ganin su sun fito suna jin daɗi, suna annashuwa, suna da sauransu haka. Wannan ɗan jaridan da kuke ganin shi, wani hanshakin gagirtaccen wani ɗan jarida ne wanda ya ba da gudunmawa sosai a wannan yaƙe-yaƙen da aka yi a zirin Gaza. Yana sai da rayuwar shi da lafiyan shi da komai da Chris ya samu ya shiga har inda ake wannan lugudan wutan a Gaza. Baya gudu, duk inda ake lugudan wutan ne yakan shiga domin ya ɗauki rahotanni da hotuna da bidiyoyi na hujjoji yadda Isra'ila take wannan abubuwa ɗin, yadda take cin mutuncin mutane, take kashe-kashen nan da mata da ƙanin yara da wa'anda ake raba musu abinci, suna da babban ansa abinci, Isra'ila ta buɗe musu wuta, sojin Isra'ila su buɗe musu ta kashe su. Shi ke shiga ya ɗauki wa'annan bidiyoyi, ya ɗauki rahotanni domin ya watsa a kafafen sada zumunta ko su watsa a gidan jaridan su da gidan tibin su. Bayan an gama wannan yaƙe-yaƙen da komai, ana kan shirye-shiryen zaman lafiyar nan ma, da shi aka yi ta wannan ɗauke-ɗauken rahotanni da sauransu. Amma kash, abin ban mamaki, kawai aka neme shi aka rasa. Lokacin da ake cikin wannan hayaniya ɗin aka neme aka rasa, ana ta neman shi, ana ta neman shi, ba a gan shi ba. Kawai sai jiya aka tsinta gawan shi a hanya lokacin da tawagan sojin Isra'ila suke fita daga cikin zirin Gaza. A wannan lokacin aka neme aka rasa. Kawai sai daga baya aka tsinta gawan shi da harbin da an mai harbi da bullet bullet, ko in ce harbin bindiga a jikin shi, aka samu wurin guda bakwai a jikin shi, amma an rasa su wane ne suka kashe wannan bawan Allah nan. Ana zargi dai ko sojojin Isra'ila ne suka harbe shi lokacin da suke fita a wannan wurin, saboda haushin shi da suke ji da su ne suka dinga, don kusan duk wanda yake yaɗa wannan bayanan, haushin shi suke ji, shi suke kashe 'yan jarida da yawa a wannan wuri. Ana tunanin, ana zargi ko su ne sai kashe shi, ko kuma wa'annan 'yan ta'addan da ƙasan Isra'ila ta kirkire su a wannan zirin Gaza ɗin domin su kawo ma 'yan gwagwarmayan yankin Gaza cikas a cikin rayuwarsu, saboda yanzu an kirkire musu 'yan ta'adda kuma suna farmakin wa'annan 'yan gwagwarmaya ɗin. Kuma wa'annan 'yan ta'addan da aka kirkira, ka ji rashin kishin ƙasa, 'yan cikin ƙasanta ne, 'yan cikin ƙasan Palestine ɗin ne aka kirkira. Wannan babban cikas ne ga al'umman Falastina, sakamakon wa'anda aka kirkira 'yan ta'addan nan 'yan cikin ƙasa ne, sun san duk wani sirrin, duk sun san duk wani sirrin ƙasan Falastina, sun san duk wurin maɓoyansu, sun san mafakansu da duk wani sirrin su sun sani. Watan su su daga kwasan bayanan sirri suna aika ma ƙasan Yahudawa. Kai, mutanen sun yi ƙura wurin zalunci, wurin haɗa mugunta da shiri. Watan ba za ma ku bar su su zauna zaman lafiya ba, sai ku kirkira musu 'yan ta'adda, kun ba su makamai, domin su za su dinga binciken duk wani bayanan sirri suna tura muku, kuma su za su dinga bibiyan wa'annan mutanen, suna kai musu farmaki, suna kakkashe 'yan ƙasan, 'yan cikin ƙasanta. Wannan shine abin da suka yi ma 'yan wannan ƙasan kafin suka bar su. Watan an ba su 'yanci ne, amma ba a ba su zaman lafiya ba. Wannan shine. To, ina kuke masu goyon bayan ƙasar Amerika? Ina kuke masu goyon bayan Yahudawa da duk abin da Yahudawa suka yi kuna goyon bayan su, kuna gani cewa kamar kuna hanyar daidai? So wannan kadai ya ishe ku ku gane gaskiya, kuma ku gane inda duniya ta dosa, kuma ku gane inda Turawa da Yahudawa suka dosa. Ku sani su ba aikin Allah suke yi ba, kuma ba suna yin rayuwa ba ne da wai dan su shiga aljanna. No. Ko in ce wasu ku da yawan ku sun san gaskiya, kin gaskiyan suka yi kawai. A yanzu haka wannan shugaban ƙasar America ne, Donald Trump, ya fito yake wani jawabi a yau ɗin nan, yake cewa shi kanshi ya riga ya san cewa fa ba a halicce shi don ya shiga aljanna ba, ba a halicce shi don ya shiga aljanna ba. Ya san shi ba zai shiga aljanna ba, ya san cewa wutan jahannama zai shiga, sakamakon Ba wai dan saboda shi an halicce shi ba musulmi ba, ko dan shi an halicce shi kafiri ko na abu, no, ba wannan ba. Saboda ya san cewa kisan kiyashi da suka dinga yi ma al'umman duniya gaba ɗaya, da munafunci da suke haɗawa, su haddasa ta'addanci a ƙasar nan, su haddasa ta'addanci a ƙasar nan, su haɗa baki da ƙasar nan a ci zaluncin ƙasar nan, a yi wannan ta'addanci da suke ƙirƙira a duniya. Wannan dalili ne mutumin nan yasa ya fito yake wannan magana da kanshi. Saboda kowa ya san idan maganan ba a musulmi yake ba ko ba a wani abu ba, kowace addini ta yadda cewa tana gani za ta shiga aljanna kuma akan daidai take. To in dan saboda addini ne, ba zai fito yi wannan maganan ba. Kawai saboda zaluncin da ƙasar su take yi, kuma ya san cewa duk wani shugaba na America ko duk wani ɗan siyasa da ke cikin America, tabbas dole ya bi muradin ƙasar America ko ya ki ko ya so. To don haka muradin ƙasar America shine kullum ta kasance cewa a world power, kuma kasancewanta a world power dole sai ta haɗa wannan munafuncin da kashe-kashen rayukan jinin al'umma da ake yi, wanda haddasa hannun ƙasar America aka kashe Falastinawa guda 70,000 a cikin shekara 2 da aka yi, kuma haddasa hannun tun lokacin mulkin Joe Biden har zuwa wannan mulkin nashi na Donald Trump da aka yi, da yadda suke taimaka ma Yahudawa da wannan zalunci. To wannan dai shugaban ƙasar America Donald Trump, ku kalle yadda jikin shi mutu cikin sanyin gwiwa, cikin sanyin jiki ya fito ne yana wannan kalaman. Allah ne ya matsa bakin shi ya fito ya faɗa, amma wannan kukan kurciya ne, mai hankali ke ganewa. Yanda wannan maganan kowa ya san cewa abun ya taɓa shi har cikin zuciyar shi ne ya fito yana wannan maganan. Su dama duniya suka ba gaba, ba wai lahiransu suke nema ba. Duk wani bature irin wa'annan Yahuda, su dama ba wai ba sa gudun haɗuwansu da Ubangiji, saboda sun san me suka shuka kuma sun san me za su girba. Su kawai duniyan da mulki da suna suke nema, sun yadda in sun mutu duk abin da zai same su ya same su. So Allah ya sa mu dace jama'a, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Watan ina gani a duk duniya ba wani shugaba da aka taɓa tsana, aka ƙi jinin shi, aka maida shi saniyan ware, aka nuna kyama a fili kaman Benjamin Netanyahu, watan Prime Minister na ƙasar Isra'ila kenan. Duk duniya ba a ɓoye tsanan shi da aka yi, ba a ɓoye tsanan da aka yi mashi, a fili ake fitowa a nuna ta, ko ba a gudun duk abin da zai faru ya faru, ba don komai ba sakamakon wannan kisan kiyashi da ya yi a zirin Gaza, da yanda ya addaba yankin Larabawa nan gabaki ɗaya, 'yan Middle East. Shugaban ƙasan Turkiya, shugaban ƙasan Turkey kenan, da ya taso daga taron da aka yi a ƙasar Egypt, wata a babban birnin Cairo, da aka yi na wurin sasantawa tsakanin Isra'ila da mayaƙan zirin Gaza, watan an taron ƙasashe da yawa, ƙasashe wurin 21. Amma shugaban ƙasan Turkey tun da ya taso, gashi yana sararin samaniya, yana sararin sama a cikin jirgin shi, amma ya ƙi yadda jirgin shi ta taɓa ƙasan Egypt, sakamakon ya ce muddin ana so ya sauka a cikin wannan taro, to lalle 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 sai an hana Benjamin Netanyahu zuwa wannan taron. Amma in dai Benjamin Netanyahu yana cikin taron nan, shi ko ba zai sauka ba, sai dai ya juya ya koma ƙasan shi. Nan da nan sai dai a kira shi a yi magana da shi, a gama aje waya, a ce ka yarda da wannan, ya ce bai yarda da wannan ba, a ka yarda da wannan ka'ida, ya ce bai yarda ba. Yana sararin samaniya, yana zagaye saman tekun Red Sea a cikin jirgin shi, amma ya ƙi yadda ya taɓa ƙasan Egypt sakamakon irin tsana da ya ma Benjamin Netanyahu. Ya ƙi yadda ya sauka fa, ana ta manganu, ana ta magana da shi, ya ƙi yadda. Ya ce wallahi yanda ya ɗau alƙawari, ya ce ba zai taɓa haɗuwa da Benjamin Netanyahu a kowane taro za a yi a duniyan nan ba. In dai Benjamin Netanyahu yana wajen, shi kan ba zai sauka a wannan wurin taron ba, zai taɓa yadda sa da shi a ko ina ba. Muddin mutumin na wurin, shi kan ba zai zo ba, sai dai ɗaya ya ƙi zuwa wannan wurin, ko shi ya ƙi zuwa ko Benjamin Netanyahu ya ƙi zuwa. In ana son shi a wannan taro, to dole Benjamin Netanyahu ya koma shi kafin shi ya sauka a wannan ƙasa. Na ce lallai kaga wanda suka tsani mutumin nan da gaskiya kenan. Amma kowa ya sani da haka suke, da a shaƙe suke, da a shaƙe yake. Rigiman da ya haɗo su tsakanin su tun rigiman da aka yi a Syria, tun daga nan gurin suka yi baran-baran da Turkey da Benjamin Netanyahu saboda munafurci. Da an ce munafurci da dole duk inda ya je zai dawo. Da ba da shi ake haɗa baki ya shiru ba, sai dai ta munafunci. Yanzu gashi ai ta haɗo su ko mu dai muna gefe muna kallo, amma har yanzu babu da wani cikakken rahoto cewa mutumin nan ya sauka a wannan taron ko bai sauka ba, an hana Benjamin Netanyahu ko ba ana shi ba. Har yanzu ba wani labari da ya fito, amma labari ya fito za mu sanar da ku.